Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ina salati da sallama ga annabinmu Muhammad amintacce da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu sake waiwaye game da batun matan nan da aka yi wa fyaɗe a jihar Katsina tare da cin mutuncinsu gami da harbin yara ƙanana. Baya ga haka, akwai muhimmin saƙo, ko mu ce saƙonni guda biyu zuwa ga mai girma, ɗaya zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗaya saƙon kuma zuwa ga shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ainihin wato ko gwamnan jihar Katsina. Dukansu abubuwa ne masu muhimmanci waɗanda suke buƙatar a bada lokaci domin a tattauna a kansu. A kai tsaye bari mu fara da saƙon da wani bawan Allah ya aika ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda ya bayyana yadda suke tare da Buhari ɗin a da, ta yadda har ma kiransa yake a waya yana amsawa. Ya kai masa koke game da hali da tsanani na rayuwa wanda al'ummar Najeriya suka ainihin tsinci kansu a ciki.
Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ya kamata ka duba halin da talakawan Najeriya suke ciki. Yau masara ana sayan ta 800, yau gero ana sayan sa 700, yau shinkafa ana sayan ta 1300, yau wake ana sayan sa 1200. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka duba halin da 'yan Najeriya suke ciki, saboda yanzu yau talaka sai dai ga Peak Milk ya ce da na taɓa sha. Gesha yanzu yau dai wani ya ganta, Semovita yau sai dai wani ya gani ya ce da ya taɓa ci. Saboda girman Allah, za a Najeriya a ce mu yanzu 'yan Najeriya babu abin da wasu za su azabtar da mu sai da yunwa. Mai girma shugaban ƙasa, mu ne wayanda muka ce da ko inuwar ka muka gani sai mun gaishe ta. A gidan baban kowa ka bani lambar ka, wanda ni ɗin nan ni nake kiran ka a waya, wasu cewa suke ba wanda nake kira sai Janar Muhammadu Buhari. Ni ba da masu sima mai na rantse maka da Allah ina kiran ka a waya kana ɗagawa, kuma muna magana da kai. Amma yanzu ni kunyar ma sa hularka nake ji da kayanka, saboda wasu a cikin Najeriya ni mutane da yawa yanzu wasu cewa suke iya baharinka iya wahalarka. Yau suna da tsayi da Adama ka ɗora su sun ban ma haka, yau su Magashi sun ban ma haka, yau gwara zai ma a ce sun da sabo na nuni ministan noma ya riga gero zuwa ƙasa yanzu. To ban da wannan, sannan ka zo ka duba irin su wannan Baffa Yola, irin wa'anda ka ɗora a shugabancin Najeriya, wasu su daga cikin su ba sa ƙaunar mu. To tunda ka tafi ka zauna da su Antonio Guterres, ya kamata tunda Boris Johnson zai zo wannan wajen, Emmanuel Macron zai zo wannan wajen, Angela Merkel za ta zo wannan wajen, to ya kamata David Cameron, ya kamata ka tsaya ka duba mai girma shugaban kasa, a matsayin mu na wanda a gaban ma ka baka certificate ɗinka aikin Luskuya na farko, a gaban ma ka baka na biyu a African Conference, a gaban ma ka baka na uku a Zamfara. Wasu su ma suka rinka yi saboda kai muka rinka sa fasta a jikinmu, tankar ruwan zafi tana bin mu, Mark Ahiro yana fesa mana tear gas, yana fesa mana ruwan zafi saboda kai. To mai girma shugaban kasa, mu yanzu wani abin sai dai mu gani muna sha'awa. Wasu da yawa yanzu a Najeriya haɗiyar zuciya ce ma take kashe su, saboda in suka ga wani abun ba sa samun dama abin da za su ci. 'Yan Najeriya suna cikin wani hali, kayan masarufi ya gagare mu. Mai girma shugaban kasa, ya kamata ka duba wannan al'amarin. Idan ka dawo ka zo ka saurari talakawan Najeriya, domin halin da muke ciki ya isa. Yau 'yan kudu suna mana wulakanci. Yau mu ɗinnan Najeriya mun zama cewa 'yan arewa, ka duba Katsina ba lafiya, ka duba Zamfara ba lafiya, ka duba Jigawa ba lafiya, ka duba ga Sokoto, ka duba Neja. Saboda girman Allah, mu yanzu 'yan Najeriya cikin wannan halin zamu shiga. Ya kamata a ce Najeriya an samu 'yanci, Najeriya ƙasa ce mai ci gaba, Najeriya ƙasa ce wacce 'yan Najeriya suke alfahari da ita. Wanda yanzu ka duba ga yau neran mu ta koma ita ce kusan naira 560, wanda mu da muke sayan mai kwabo per liters, kwabon miyau shine.
To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma sa saƙo ya kai ga shugaban ƙasa, ba ma shugaban ƙasa kaɗai ba, Allah ya sa ya kai ga dukkan wani wanda yake da alhaki, wato nauyin talakawa yake a kansa. Ba shakka talakawa suna cikin halin da Allah kaɗai ne zai iya fitar da su. Ban taɓa jin labarin wasu 'yan ƙasa ababen tausayi waɗanda suka haɗu da shugabannin da ba su damu da lamarinsu ba, kuma kullum ɗin su ɗin cewa suke shugabanni shugabanni, sun ƙi su tawaye irin talakawan Najeriya. Inda shugabannin Najeriya suna da haƙiƙanin tausayi, to ba wanda ya kamata a kyautata irin talakan Najeriya. Na'am, an samu 'yan tawaye, amma ba da sunan tawaye ba, da sunan ta'addanci. Ba shakka waɗancan 'yan bindiga da suke addabar wasu sasanni na ƙasar nan, ba shakka waɗancan mutane abinsu ya samo asali ne daga uzurawar shugabanci.
wato shugabanci na 'yan siyasa wanda talakawa ke fuskantar matsin lamba a sana'o'i da komai. Akwai wulaƙancin rayuwa da ɗan adam in ya gani bai zama dole iya jurewa ba, ba tare da ƙwaƙwalwarsa ta gurɓace ba. Imani da Allah da ranar lahira ne kaɗai za su yi masa linzami daga ya afka cikin halaka. To amma mutane da dama ai sun fi fifita rayuwar duniya ɗin akan ta lahira ɗin. Dama lamarin lahiran ma kawai dai ana tafiya ne sama-sama. To kaga kuwa wanda dama bai ɗauki abin lahira da muhimmanci ba, yana kan tafi da abin da ya shafi addini, rana ɗaya aka jefa shi a halin ƙaƙanikayi, menene ba zai iya aikatawa ba domin ya jiyar da duniyarsa daɗi? Ina ji mana tsoron al'amarin da zai faru ko a lahira. Akwai wasu mutane da Allah Ubangiji da ya kyauta, muna jin tsoron kada ranar alƙiyama ta dalilin wannan shugabancin su shiga wuta, domin kuwa Allah babu ruwansa da cewa matsa maka aka yi shi yasa ka aikata kaza. Duk irin matsin da aka ba ka je kana aikata abu, matuƙar me wannan matsa ma ɗin ba shine zo ya tirsasa ka da makami ya ce sai ka aikata ba, kai ka zaɓa ka aikata kawai don ka ji daɗin duniyar ka, ba shakka hakan ba zai hana Allah ya ma uquba ya ma azaba a wutar jahannama ba ranar gobe alkiyama. Allah dai Ubangiji ya kyauta. To sako na biyu da za mu faɗi game da wannan fyaɗen da aka yi wa wa'incan mata ne a jihar Katsina, wanda abin ya tashi hankali sosai. Ya kamata a ce hukuma ta waiwayi abin da kyau da kyau. Kowane ɗa namiji dai yana kishin iyalinsa. Babu wani mutum duk irin jahilcinsa da za a ce baya kishin iyalinsa, sai dai idan wannan mutumin ƙwaƙwalwar alade garas, zuciyarsa irin ta jaki ce. To amma in dai ba waɗannan abubuwan sufofin ne ya suka haɗu a zuciyarsa ba, yau ai ko dabbobin ma suna kishi na iyalinsu. Sai dai irin su alade su ne ba a san su da kishin iyali ba. Mutane da dama suna iya zaɓar mutuwa a kan su ga ranar da wani zai taki iyalinsu ko da ba a kan idonsu ba ne. Mazaje nawa ne suka haɗi zuciya suka mutu yayin da suka samu matarsu da aikata wata alfasha? A wani labari da muka taɓa samu shekarun baya, akwai wani bawan Allah wanda 'yan fashi suka shiga gidansa, sannan suka yi wa matarsa fyaɗe, ƙarshe kashe kansa yi saboda takaicin wannan mummunan abin da ya gani. To wannan duk sakamakon irin halin da ɗan adam zai iya shiga ne yayin da ya ga wani ya keta alfarmar iyalinsa. Idan haka ne kuwa, babu shakka a jihar Katsina ana cikin tashin hankali, babu zaman lafiya. Kamar yadda aka shiga tashin hankali aka rasa zaman lafiya a jihar Katsina sakamakon faruwar irin waɗannan abubuwan na keta alfarmar mata. Zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, zuwa ga gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Masari, gabaki ɗayanku magidanta ne, kuna da mata, kuna da 'ya'ya. Kowannenku yana ba wa iyalansa kariya iya ikonsa. Na san cewa kujerar mulki aba ce mai girma a wajen masu mulki. Da yawa daga cikin masu neman kujerar mulki suna iya yarda da a salwantar da rayukan mutane da dama don su kai ga hawa kujerar mulki, amma kuma suna iya salwantar da kujerar mulkin domin tserar da mutuncin matarsu da 'ya'yansu mata. Menene yasa talakawa waɗanda ba su da ko sisi, masu fama da abin da za su ci, idan an kama matarsu ko 'yarsu ko wani nasu, suke iya siyar da gida su sai da gonaki domin su fanso wannan ɗan uwa nasu ko wannan mata ko wannan 'ya daga hannun 'yan garkuwa? Ba komai ne yasa haka ba sai dan suna kishin matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Ai kuwa idan haka ne, duk mutumin da aka ce an zo cikin garinsu, a unguwarsu, aka shiga har cikin gidansa, aka kwantar da matarsa aka yi mata fyaɗe, ta yiwu ma a gabansa, ta yiwu a gaban 'ya'yansa suna kallo ana cin mutuncin mahaifiyarsu. Wannan mutumin ba zai ƙara rayuwar walwala ko farin ciki ba, kuma zuciyarsa za ta yi ƙeƙashewar da zai wahala a samu tausayi a zuciyarsa na har abada. Menene zatonka game da yaron da ya ga an kashe mahaifinsa, an wa mahaifiyarsa fyaɗe, shi ma an bi shi da bindiga ana ƙoƙarin kashe shi ya sha da ƙyar? Yaya kake zato zai iya tasowa da tausayi ko jin ƙan wani a zuciyarsa? Ire-iren waɗannan yara, Allah kaɗai ya san me za su zama nan gaba. Da wannan muke kira ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina da sauran gwamnoni waɗanda a yankinsu waɗannan abubuwan ke faruwa, da ma dukkan ma waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin kare rayuka da mutuncin al'umma tare da dukiyoyinsu. Ya kamata ku sani, duk ranar da aka ce waɗannan masu yin fyaɗe ɗin sun gama da talakawa, suna iya koma kawunanku. Idan yau an tare matar talakanka an mata fyaɗe, baka da aminci, baka da yaƙini akwai ranar da za a zo a take taka matar a cikin gidanka a keta alfarmarta, domin kuwa 'yan ta'addan nan kullum sukan ƙara ƙarfi ne, duk da kuwa ana yaƙar su. Zan so mahukuntanmu su auna abin da iyalinsu, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ko ma wane ne, kwatanta da matarka ta sunna.
Aka kaddara cewa wani ne ya zo ya mata haka, wani irin takaici zaka ji? Wani irin baƙin ciki zaka ji? Da wannan ne in ka sa a ranka, to zaka tsaya haiƙin wajen ka kare jina ne da mutunci da dukiyar al'ummar da Allah ya ɗora a wuyan. To baya ga haka, mun riga mun faɗa a taken wannan shiri cewa wannan fyaɗe da aka yi wa waɗannan mata akwai wata manufa. Abin da ya sa muka ce akwai wata manufa, mu duba wani irin mata aka yi wa fyaɗe. Shin wannan garin babu yaran mata ne? In matan auren ake so a taka, ba ƙananan matan aure sai masu shekaru dattijai irin waɗannan? Ku dube su da kyau, dukkansu za ku ga cewa mata ne masu shekaru dattijai, babu ƙananan mata a cikinsu, wanda hakan yake ba da wata ƙatotuwar alamar tambaya a cikin lamarin. A iya hangen nesa na da nazari na, waɗannan 'yan bindiga ina kyautata zaton cewa sun yi fyaɗe ga waɗannan matan ne domin su ci mutuncin wasu. Sun take su ne domin su kashe wasu a cikinsu. Suna so su shuka baƙin ciki da takaici a cikin zukatan wasu mutane waɗanda watakila waɗannan mutanen suna yaƙar su, baƙin cikin da ba zai ƙare ba har abadan abada. Kowa ya riga ya san cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da mutane suka fara ɗaukar makamai domin su baiwa kansu kariya. To ta yiwu waɗancan 'yan bindiga sun taki waɗannan manyan matan ne waɗanda suke ganin iyaye ne na wasu daga cikin waɗanda suke yaƙar su. Kaga kuwa duk wanda aka je aka taki mahaifiyarsa, an riga an karya masa lago, an shuka mai baƙin cikin da zai karya masa garkuwar jiki ta yanda ba zai samu ƙarfin gwiwar ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda ba. Ko kuma idan ba haka ba, akwai wata manufa ta ɗaukar fansa akan waɗanda suke ganin sun ba su cikas akan harkokin aikinsu na ta'addanci. To koma dai menene, babu shakka a cikin takar waɗannan mata masu shekaru akwai wata mummunar manufa wacce su 'yan bindigan suke nufi domin keta alfarma gami da shuka wasu baƙin ciki. A ƙarshe muna ƙara sanar da 'yan uwa cewa mun samar da sabuwar tasha mai suna Alfurqan Ta'alim TV. Alfurqan Ta'alim TV tasha ce da za ta riƙa kawo muku karatuttukan addini wanda muke sa rai mabiya wannan tasha insha Allahu ta'ala za su samu ilimin addini wanda za su je su yi da'awa, su karantar tare da fahimtar da al'umma addininsu. Domin samun damar shiga wannan tasha tamu, duba ƙasa wajen comment, za ka ga mun sa maka link ɗauke da sunan Alfurqan Ta'alim TV, ko kuma wajen description, ko kuma idan ka so kana iya searching a cikin injin YouTube, kana rubuta Alfurqan Ta'alim TV, za ka ga tashar ɗauke da hotona. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.